Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach, wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru wanda muke amfani da su wajen rera waƙa, ko yadda muke amfani da muryarmu wajen furucin maganganu ko gabatar da muƙabaloli da isar da jawabai a wajen ɗalibai ko kuma a gurare daban-daban. A wancan makon ko kuma a wancan karan, wato aikinmu na baya, mun yi magana akan yadda ake amfani da murya ta tsakiyar maƙogwaro, wato murya tsaka-tsaki. Shine aikinmu na biyu da muka yi. Aikinmu na farko mun yi magana akan muryar da ake yinta da ƙasan murya, wato bass. Sannan na biyu kuma mun yi magana akan muryar mu ta tsakiyar maƙogwaro, wato tsaka-tsaki. To yau shine za mu kawo ƙarashen misalin murya ta uku, wato muryar da ake amfani da ita a sama, wato high. Murya ta sama sama, wato murya dai da ake amfani da ita idan za ka yi amfani ka kira mutumin da yake nesa, ko kuma kake son ka yi amfani da ita domin ka ɗaga maƙogwaronka ko ka ɗaga sautinka yayin da za ka furta waƙa. Misali, abin ba wani mai wahala ba ne, normal kamar yadda muke maganan mu yanzu. Idan ka tashi daga bacci, a wancan aikin na ba da misali kamar yadda murya bass take kasancewa natural. Kamar misalin mutumin da ya tashi daga bacci, idan zai yi magana, kafin jikinsa ya warming, jininsa ya motsa sosai, zai yi magana naturally, zaka ji muryarsa ta kasance bass ne, wato a ƙasa, ƙasan maƙogwaro. Lokacin da mutum yake normal muryarsa, wato ko da Allah ya sa muryarsa faffaɗa Allah ya masa ita, ko madaidaiciya ko kuma yar siririya ko kuma dai kowace iri ce, normal muryar da yake yin ta tsakiyar maƙogwaro ita ce muryar da yake amfani da ita a wajen bayanai na yau da kullum cikin abokanansa ne ko a cikin mutanen da yake tare da su. Ita kuma high murya da ake amfani da ita, zan ba da misali guda ɗaya wanda duk wanda zai kwatanta to zai iya yin high da irin kalan muryar da Allah ya bashi. Misali, kai ne kake da yaro ko kuma yara ga can suna rashin ji ko suna faɗa ko kuma suna wani abu, kai kuma kana daga nan, su kuma suna daga ɗan can nesan ka. Babu kowa a wajen da zai musu magana, kai kuma kana son kai musu magana. Yaya za ka yi amfani da wannan muryar taka? In kai a hankali ba za su ji ka ba, dole sai ka ɗan ɗaga muryarka. Ko kuma ga wani can kana son kai magana da shi, babu wanda zaka ce da Allah ya isar maka da saƙon magana da shi ɗin. Ga ka kuma kai kaɗai ne, kuma ga can zai wuce yana ƙara gaba. Da wace murya za ka yi amfani da shi wajen yi masa magana, ka ƙwalla masa kira domin ya jiyo? Wannan ita ce high voice, wato muryar da take sama. Wasu mutanen naturally Allah ya yi musu muryarsu wacce take a sama take. Idan za su yi magana za ka ji muryarsu tana sama. Wanda bai fuskanci haka ba sai ce suna ɗaga musu murya ko suna yi musu shouting. Wannan naturally haka muryarsu take. Yanzu misali, wancan abokinka ne, kana son kai masa magana, sunansa kamar Baba ko Designer, yana can nesa. Kaga za ka ce, "Baba! Baba!" Ko kuma an tsala ma bulala. Irin abu makarantar nan, kana son za ka yi, mutum ya gantsare ya yi ihu, zai ce, "A!" Ya ɗaga muryarsa ne ya yi high. "Designer!" To in a waƙe ne ma za ka iya amfani da wannan wajen high note ɗin muryarka. Misali, ka ce, bara mu ba da misalin waƙa ta guda ɗaya ta 'yanci, wacce yawanci ina ba da misali ta ne saboda na yi amshin waƙar a high, da kuma wata ɗaya waƙar tawa wacce take Na Baki Zuciyata, akwai baitukan da su ma suke a high suke. Zan ba da misali da ko da ɗan ɗaya ne. Misali wannan na ce, yadda normal nake waƙata ko kuma yadda normal muryar take shine: "'Yanci na shi nake nema a ko'ina zani nema abina." So kuma in za ka yi high ɗinta a murya ta can sama, kaga dole sai ka ɗaga muryarka. Sorry fa, kaga to in ka ce za ka yi wannan muryar ba za ta yi ba. Kar ka ce dole sai ka takure kanka, ka ɗaga ta. Kamar za ka ce, "Baba, 'yanci na shi nake nema a ko'ina zani nema abina." You see, na kwatanta wancan yadda yawancin mutane suke amfani da shi, ko kuma wasu waɗanda ba san ya lamarin yake ba, suna ƙoƙarin yin amfani su ce sai sun yi high da murya, sai su irin wannan muryar da ne ta baya. Abin da ya sa na yi ta domin na jawo hankalin mutane na su gane cewar wannan muryar wahalar da kansu za su yi, ko da za ta fita sosai, ko da za ta fita amma ba sosai ba, kuma za ta fita za ka wahalar da kanka. 'Yanci na Za ta fito, amma za ka ɗan sha wahala, kuma ba za ta yi normal da kake so ba. Amma idan ka daidaita ta, ka tamke cikinka, za mu zo wannan maganan ma, ka tamke cikinka, sai ka muka yi magana kan normal high. 'Yanci na shi nake nema. You see, normal, gradually gradually mutum yana kwatantawa, yana kwatantawa. In Allah ya da, wannan shine hanyar da zaka bi domin ka iya murya ta high note, wato voice ɗin da yake a sama. A ci gaba da saurare da a ci gaba da bibiyar mu ta wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach. Ana mana subscribing, sannan ana sharing ɗinta to anyone, friend, family and everyone, saboda kowa ya samu ya ƙaru. Bisalam, na gode. Ni sunana Isaac Tasiu na CD, wanda aka fi sani da suna Istanash, nake muku bye bye, sai an jima.